Kun ji rantsaran nan duk da ya jero, na rantsuwa da ubangijin kaza, ubangijin kaza, duk rantsaran nan da Abu Talib radiyallahu anhu yayi, akan me yayi? Yace kazabtum, kafiran Maka ƙarya kuke. Nabzi ko nubzi Muhammadan, mu danka muku Muhammadu, walamma nuda'in haulahu, ba mi soke keniya da ku ba da masu wani nadili, ba mi harbin kibau ba mu da ku, wa nuslima wa ta nusarra haulahu, mu ba ku shi girma da arziki ku kashe, ba ku kwantar da gawakin mu ba daura da shi, ba ku raba mu da 'ya'yan mu da matan mu ba. Kazabtum, ƙarya kuke. A sadda yake wannan magana, Abubakar bai isa yi ta ba. Inda ya isa yi ta da ba a hijira ba, sai ya fito ya ci gaba da yi da bashi. Umar bai isa yi ta ba. Sadda babu Ɗalib sai gudu ne. Duk wanda a yau ake nuna su ne farko, a ranar suna nan, da ya bar duniya sai barin Maka suka yi. Inda sun isa ba za a batta ba. Wallahi duk gefi su gun Allah. Da rantsuwa nake ga mu, in ka cire Annabi ba kamar Abu Talib, dan shine wanda sanda ya faɗi sai gudu a musulunci. In Abu Talib ya shiga aljanna ba, ba ta da amfani. Mutumin da yawa addini bauta irin wannan, faduwarsa shi kadai ta fasa garyar sahabbai dukan, sai guduwa kowa yayi, amma Allah bai samu inda zai makala shi aljanna ba. Kowanne kare da doki ya shiga ban da shi. Ku ji tsoron Allah. Ga Abu Talib a bakinsa ya kuma kai ƙara gun Allah, wanda duk ya riskar da shi da wani addini ba wannan da ya faɗa ba. Ya ce a'udhu bi rabbin nasi minhu, ina neman tsarin Allah da shi, ma'ana ina kai ƙararsa gun Allah. Ka jira shari'ar ka in baka tuba ba. Abu Talib ya ƙarar ka gun Allah, me hujjar ka tace masa mushriki? Da yami da ya rena Annabi shekara 9 har ya shiga 40 ya zama mutum, ya tan a ran ta taran nan radda ya karɓe shi, ya sa shi hanyar kasuwa ya tafi da shi. Aka kira ya gaya masa cewa wannan annabiyul muntazar ne, annabin da ake jira ne. Akan ya karasa da shi Sham, Ahlul kitabi su kashe shi, haƙura da cinikayya ya koma gida da kayan kasuwar tasa, ya dawo gida. Yana son a ci gaba da bautar gunki, ga mai rusa gumakan bai rusa shi ba. Allah kallan ɗansa ne ba zai iya bai kai musu su su kashe a huta. In ka ci dabbar ne, Abu Lahab ba babbansa ba ne. Mu kuma muna ne saboda jini kawai. Abu Lahab, abin da ya haɗa shi da Annabi shi ya haɗa Abu Talib da shi, bambancin su zuciya. Shi masoyi ne, shi magauci. Kin Abu Lahab muke iya ƙarfin mu saboda kinsa ga Annabi, san Abu Talib muke iya ƙarfin mu saboda san sa ga Annabi. Kuma duk mai kin Abu Talib makiyin Annabi ne kowaye, sai dai in bisa rashin sani. Mai san Annabi ba zai murna Abu Talib yana wuta ba, ko gaske ne zai shiru. Faɗa min ribar da take ciki. Wanda ya ƙara rayuwarsa abota ka yaɗa cewa bai ci riba ba. Mawkifin Abu Talib shi kadai ya fi na sahabbai duka, saboda radda ba shi duk wanda ake kan bamar guduwa suka, sai dai ɗansa shi ne ya zama a makofinsa, wanda ya je ya tare su ya kwanta inda Annabi ke kwanciya, sanda kowa dare yake bi ya fice, shi kuma ya je cikin daren inda za su je su sansani ya tare su shi kadai. Faɗa min kamar Sayyidina Abu Talib a kakaf sahabbai. Abu Talib in bai shiga aljanna ma ba ta da wani amfani kwata-kwata. To ina gaya wa duk duniya ta jini, wannan hadisi na Bukhari tatsuniyar banza da wofi ce. Sasan na Abu Talib wai dan wuta ne, inji Annabi, mushriki ne. Ai daidai take kace la ilaha illallah. Wai mai kake nema? Yana da kad alimu annabna na la mukazzabul ladaina wala yu'za li qawlil abadil. Sun san ba mu ƙaryata shi ba, to me ya imanin? Ba shine gaskata ba? Kace wannan dan namu ba abin ƙaryata ba ne gunmu, kuma ba ma nasabta maganganun sa zancen banza. Mun yadda da abin da ya faɗa. Me kake so yi maka bayan wannan?